Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda fitacciyar marubuciyar nan Bilan Abdul ta rubuta mana shi. Ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Kada ku mance ku mana comment, ku mana liking, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 27. Na ji, zan masa, amma sai na ga gyara daga gare ki sannan. Insha Allahu zan gyara kuma zan yi duk yadda kika ce. A karon farko mamma ta yi murmushi da kamo hannunta jikinta ta ce, "Yauwa, ko ke fa 'yar albarka, amma dukkin wani sussuce kanki tamkar wata shashasha wadda bata san ciwon kanta ba da mutuncinta. Kar ki sake ki yi saken da Abdulmutallab zai kubce miki, don zaki dawwama a da na sani har ƙarshen rayuwarki kuwa." Kanta ta jinjina ma mamman cikin cike da jin daɗin nasiharta, tana kwantar da kanta a bisa cinyarta. Sake kwantar da murya mamman ta yi, ta lallashe ta sosai da ƙara mata shawarwari, sannan ta saka ta ta wanka ta shirya. Ko breakfast ba ta yi zaman yi ba, ta kamo hanyar dawowa gida, zuciyarta fal tsare-tsaren dawowa da martaba aurenta daga yau kamar yadda take a da kafin zuwan Khalifa da ya susuta ta saboda rashin son ganin dangin AK raɓe da shi bisa huɗubar mama. Shigowarta gidan ya daidai da dawowar Khalifa daga yo musu take away da ya fita yi, kamar ko da yaushe shine ya gaishe ta saboda halinta na son nuna isa. Ko da ta shigo gidan ta kalli ko ina, sai ta ga mata yanda take son tsaftarsa, duk da an cika mata shi. Don fara mace ce mai tsafta, sannan duk wani abu da mace ke yi don ganin ta faranta ran mijin ta fara ta iya shi. Matsalar ta kawai zafin kishi da hawa kan karatun su mamma na ƙin danginsa. Don tunda Khalifa ya zo gidan ta daina ma Adnan mafi yawan abubuwan da take masa na kulawa. Ita burinta kawai Khalifa ya bar mata gida, shi ko ya fita taurin kai, ya yi kunnen uwar shegu da ita. Samun komai yadda take so ya sa ta bata yi korafi ba, ta shigo cikin kama kai da tsare gida ta gaida Hajiya Iya. Yanda take cika da batsewa sa su ma su Jamal gaishe ta suna ƙoƙarin kama kansu. Ko kaɗan Hajiya Iya bata nuna mata komai ba, ta karɓa mata gaisuwarta har da su tsokana ba tare da ta kula tsokanar da Hajiya Iyan ke mata ba, ta nufi ɗakin AK tana hararar Zinira da ƙudurinta abubuwa masu yawa a kanta. Don a cikin ranta tana jin kishin zamanta a gidan fiye da su Bahijja. Ba komai yasa ta jin sassauci akan su Bahijjan ba sai sanin uba ɗaya suke da AK, babu wani magana aure a tsakaninsu, sai dai kishin cika mata gida da suka yi. Zinira kuwa ta san babu uwar da suka hada da na shaƙiƙanci, shi yasa take jin zafinta. Ita fa sabida shegen kishinta ko ƙawayenta ba ta yarda su raɓe ta balle su zo mata gida, ta fi ganewa a yi chatting ko waya ya fi sauƙi 'yar nesa nesa. Su ma fahimtar ta ya sa su janyewa jikinsu gare ta, suka bi ta yadda take so, duk da wasunsu ma sun yi aure. Tsaron nata kuma bai sa wasu a cikin sun gagara bibiyar mijin nata ba a can waje ba tare da sanin nata ba. Don ma shi yake ɗin na ƙoƙarin taka musu birki, don ba ɗaukar wargi ko shirme yake ba, shi ma ɗin aƙidarsa ta yi yawa. Tsaye ta same sa a gaban mirror yana fesa turare, ta bi shi da kallo cike da so da ƙauna da kishin sa mai yawan gaske, wanda ita kanta bata san adadinsa ba. Sosai ya kyau cikin peach suit ɗin nasa da suka dace da kalar fatarsa mai sheƙi da ɗaukar ido mai kallo. Ga abu mafi soyuwa a gare ta tare da shi shine kwantaccen sajensa da sumar kansa da ke daidai misali, don ba tara ta ba da yawan tsiya. Tana nan daidai misali. Duk da ya ji shigowar tata bai fasa abin da yake ba, sai da ya ajiye gwangwanin turaren ya gyara zaman tile ɗinsa sosai da ƙara kwantar da sajensa, sannan ya jiyo gare ta yana zuba mata manyan idanunsa masu cikar gashi da haske. Ga su da kwarjini, masha Allah, tamkar ba namiji ba. Haddace kowanne kalar kallonsa da ma'anarsa ya saka ta risinar da kanta ƙasa. Kafin ma ya magana ta ce, "I'm very sorry. Ba da niyyar kwana na je ba, zazzaɓi ne ya rufe ni a can, ka tambayi mamma ma."
Janye idanun nasa ya kawai yana girgiza kansa, ya ɗauka agogonsa ya hau ɗaurawa ba tare da ya ce mata komai ba. A hankali ta tako gare sa tana kama hannun da ɗage wanda yake ƙoƙarin ɗaura agogon da shi. Sakar mata yayi babu musu, ta ƙarasa saka masa, ta sake ɗaukar wasu kalolin gwangwanayen turaren ta fesa masa tana ɗan murmushi kafin kuma ta rungume sa cike da so da ƙaunarsa. Ajiyar zuciya suka sauke a kusan tare, ya lumshe idanunsa da zagaye ta da hannayensa, shi ma yana lumshe idanunsa don da gaske shi ma ya yi kewar tata. Tunda suka dawo daga Najeriya ta ƙi kwantar da hankalinta waje guda ta nutsu, kullum da shirman da take tashi musu da shi a gidan. Dan ma wani abin tana shakkarsa, shi yasa take tsoron aikatawa. Fatan da addu'arsa shi dai dama a kullum Allah ya gyara ta ta koma Fara ɗinta da ya sani ta baya, mai tattalinsa da son farin cikinsa a koda yaushe. Ɗagota yana mai tsare kyakkyawar fuskarta da kallo mai cike da ma'anoni masu yawa. Ke ba ki gajiya da kai ƙaran mutane kullum wajen iyayenki? Cikin marerece murya da shagwaɓa, duk da ran ta fal yake da tsantsar takaicin zaman su Hajiya Iya gidan da sake narke masa. Ai dai na ce ka yi haƙuri, kuma kai ma ka san a yanayin da nake shi yasa nake shiga saurin fushi. Kansa kawai ya ɗan rausayar yana sauke idanunsa akan cikinta, sai kuma ya ɗaura fuskarsa samun cikin tare da rankwafawa ya sumbace sa, sannan ya ɗago. Dole ne in zo ne ma bebin nan gargaɗi ya bar rikita mini ke, kina bani ciwon kai. Karan farko ta yar dariya da sake rungume sa tana mai jin tsananin daɗi, don tunda ta samu cikin nan bai taɓa nuna kulawarsa kamar ta yau ba. Ko don ta kasa kwantar masa da hankali ne oho. Don wancan cikin da ya zube lokacin da aka sanar masa da samuwarsa tamkar zai yi hauka don daɗi. Ya biya rinƙa tattalinsa da nuna zaƙuwar ganin ya fito duniya. Da ya zube ɗin kuwa har da su ƙwallaye. Ya bi ya shiga damuwa sosai. Sai zuwan Khalifa gidan ne ya saka shi komawa normal life ɗinsa, yayin da ita kuma suka fara samun matsala daga nan. Shi ma ƙaramar dariya yana ɗago ta. Kin ga barni na je mu gaisa da su Granny, ina da meeting 11 a.m. Duk da zuciyarta ta sosu da zancensa, sai ta daure ta kanni, ko ba komai an ci mata lokaci ai tun da gashi lokacinta sai ta raba da su. Da ba sa gidan kuwa ita ce za ta kasance da shi har lokacin fitar tasa ta cika. A tare suka fito don ta yi alkawarin sai dai su ci lokacin nasu tare, ita ma don ba za ta bar masu shi ba. A dining suka iske su Hajiya Iyan za su yi zaman karyawa da abinci da Khalifa ya je siyo. Mai aikin Fara kuma ta shirya musu shi a dining tamkar a gidan aka girka shi. Khalifa na daga tsaye bayan Granny suna magana don shi fita zai yi. Juyawa ya saboda jin ƙamshin turaren yayan nasu da takunsa da baya ɓoyuwa ga duk wanda ya san shi. Barka da asuba yayanmu, ya faɗa daidai suna ƙarasuwa wajen. Hannunsa yake ya kamo cikin nasa yana faɗin, halan yanzu ka tashi kake kiran asuba likita? Fuskar Khalifa da murmushi ya ce, ai ni har ma fita na yi. Na ga gari yayanmu, kai ne dai nake tunanin yanzu ka tashi shi yasa na faɗa haka. Kafin AK ɗin ya ce wani abu, Granny da ke kallon su cike da jin daɗi da sha'awar yanda shakuwarsu take wanzuwa cikin ƙanƙanin lokaci ta ce, ni na ma zata yau ba zai fita ba ganin har wannan lokacin bai fito ba, bayan kuma na san sa shi baya saba lokaci. Kallon sa ya maida ga Hajiya Iyan tare da jan kujera kusa da ita ya zauna. Yau meeting kawai nake da shi Granny, shi ya sanya na koma bacci bayan sallar asuba. Ina fatan kin tashi lafiya. Lafiya ƙalau na tashi, sai dai waɗannan akunayen da suka cika ni da surutu jiya. Ai ke ce kika gayyato su, ya bata amsa idan sa na sauka akan Zinira da ke facing kujerar da ya zauna. Tun zuwan sa wajen ta yi ƙasa da kanta tana juya cokalan hannunta cikin abincin da sam ba daɗi yake mata ba. Wai a hakan ma sai da Khalifa ya zaɓo musu wanda ya san za su iya ci su ji daɗinsa, tunda ba sabawa suka yi da abincin nan ba. Janye idanun ya cike da basarwa yana ɗaukar tea ɗin Hajiya Iya ya fara sha. Haka ne ya ba ma Jamal damar fara gaida shi, sai Minal ma ta gaishe shi, ita ma Bahijja haka. Zinira ce ƙarshen gaishe san ba tare da ta yarda ta kalli inda yake ba. Dukkan su amsa musu yayi kamar yadda ya saba, cike da rashin sakewa. Hakan Ya yi ma Fara da ke bayansa tsaye daɗi. Ta wani ƙasaitaccen murmushin da ɗora hannunta kan kafaɗarsa tana sake matsowa jikinsa cike da yanga da ƙasaita ta ce, "Za ka ci wani abin ne a nan ɗin?" Ya ce, "No, shayin Granny kawai ya ishe ni." Daga haka ya maida hankalinsa kan Hajiya Iya ya fara magana ƙasa-ƙasa ba tare da kowannensu ya ji me yake faɗa ba. Hakan kuma sai ya soki zuciyar Fara. Ta bar wajen fuska a haɗe. Khalifa ya danne dariyarsa da ƙyar yana bin ta da kallo. Tana gab da shigewa ya ce, "Kun ga ni kan bara na wuce school, zan yi latti." Dagowa yake ya dube sa, "No, ka jira na kammala mu wuce tare, kusa da school ɗinku zan je nima." "Okay, thanks you, thanks you yayanmu," Khalifa ya faɗa yana jan kujerar da ta rage ta dining ɗin ya zauna. Fara ko da ke ƙoƙarin shigewa ɗakin jin zancen nasu ya saka ta dakatawa kamar za ta juyo, sai kuma mita tuna ohon mata, ta ci gaba da tafiya har ta shige ɗakin ta tana taunar lip ɗinta na ƙasa da ƙarfi. Sosai zaman sa shi da Khalifa a wajen ya saka Zinira shiga takura. Gara ma Khalifan tana ɗan sakewa da shi, amma wannan shugaban tsare gidan da ƙasaitar gaba ɗaya tare mata iska yake idan yana a waje. Sai dai kuma takan tsinci kanta cikin jin daɗi don tana kallon Little ɗinta tattare da shi. Yanzu ma murmushi ta sake a bazata saboda faɗo mata a rai da Little yayi. Don batun nan na kwanaki 4 da yayi da ta yi ba ƙaramin shakuwa ce ta sake shiga tsakaninta da yaron ba. Har ta kai tana jin kamar ta ɗauko sa su taho tare. AK da sarai ya ga murmushin nata ya ɗan kafe ta da kallon sakanni, a kaikaice ya ɗauke kansa. A ransa kuwa tambaya yake ko me ya bata shuga, bai da mai bashi amsa, don haka ya miƙe da yin ɗan hugging Hajiya Iya ta gefe ya sumbaci hannunta da ya kamo. "Kimin addu'ar cin nasara don zama ne mai mahimmanci zan je Granny," ya ƙara maganar idanunsa na faɗawa cikin na Zinira da ta ɗago a bazata. Yanda ya juya idanun da wani salo ya saka ta saurin maida nata ƙasa ta risina, zuciyarta na matuƙar harbawa. Kasancewar babu wanda ya lura da abin da ya faru suka raka shi da addu'ar samun nasara har su Jamal. Zinira dai akan labba ta fisgo tata addu'ar da ƙyar ta furta. Hanyar fita ya nufa yana saka rigar sanyinsa a saman suit ɗinsa, fuska ɗauke da wani ɓoyayyen munafikin murmushi. Suna ficewa Zinira ta saki ajiyar zuciya, a take su Jamal duk suka kalle ta. Hajiya Iya kuwa ta saki wata 'yar dariyar da ta ba su mamaki ita ma, sai dai ko da suka maida duban su gare ta sai ta basar. Babu wanda ya sake magana don doka ce hakan ga Granny in dai ana cin abinci. Sai da suka gama ita da su Bahijja suka gyara wajen domin taimakawa mai aikin da suke ganin kamar aikin gidan ya mata yawa saboda ƙaruwarsu. Yau ma dai hirarsu suka sha tare da kakarsu. Daga ƙarshe Zinira ta ba ma Hajiya Iya tsarabar Maman Sadiq tare da saƙon zungureriyar wasiƙa da bata san ta mecece ba ita ma. Hasali ma sai yanzu da ake buɗe kayan duk suka gani. Jamal ya ɗauka zai buɗe, Hajiya Iya ta girgiza masa kai da amsa. Babu musu ya bata, ko da ta amsa ita ma sai ta miƙe ta je ta adana ta don tana ji a ranta abu ne mai mahimmanci a ciki Maman Sadiq ɗin ta rubuto mata. Don dama ɗazun da suka yi waya da Baffa yake sanar mata abban su Sadiq ya sanar masa yana son ya bashi lokaci zai je har gida su yi wata magana mai mahimmanci. Amma shi yana ta juya abin a ransa da tunanin wace magana ce haka, shi yasa ma ya sanar mata. To a yanzu ganin wannan wasiƙa ya saka ta jin maganar da abban zai faɗa ma Baffa lallai tana da alaƙa da takardar kenan. Wannan hasashe ya saka ta adana takardar sai ta natsu sannan ta duba, don ita ma ta yi karatun boko duk da ba mai tsawo ba ne. A wannan lokacin iyakarta ma firamare aji 5 aka aurar da ita. A ɓangaren Fara kuwa tabbas a cikin tsananin tashin hankali take. Tana ƙoƙarin dannewa ne kar a samu matsala, amma lallai zuwan waɗannan yaran gidan nan ba zai haifar da ɗa mai ido a gare ta ba. Don ba wai zuwan nasu ba ne kaɗai matsalarta, wannan ita ce daidai gaɓar da za ta nisanci gidan nata da mijin ma ta koma zaman Maroko saboda killace ɓoyayyen sirrinsu. Dama shirin yadda za su saka AK mai da Hajiya Iya Najeriya suke yi da zaran mama ta dawo daga China, sai gashi kuma wasu sun ƙaru.
Gashi bata ma san iya adadin kwanakin da za su yi ba, bata kuma san radda ita ma mama za ta dawo ba. A take hawaye masu zafi suka silalo mata, ta jawo wayarta domin ƙara gwada kiran Anti Zakiya. Tun jiya take neman ta amma wayan ya ƙi tafiya. Ta tura mata saƙo babu reply, yanzu ma dai switch off. Na shiga uku ni Fara. Anti, ina kika shiga ne don Allah? Ta faɗa a fili hankalinta na sake tashi. Har za ta yi wurgi da wayan sai wani tunani ya zo mata. Cikin nazari ta shiga fara neman babbar diyar Anti Zakiya. Cikin sa'a kuwa sai gata ta shiga. A take bakinta ya washe da murmushi, ta ja wani dogon numfashi ta fesar da ƙarfi. Ana ɗaga wayar ko amsa sallama yarinyar bata ba, ta ce, "Amira, ina anti?" Cike da shagwaba Amira ta ce, "Anti tana ɗaki, yanzu suka dawo daga Nijar ita da Daddy." "Nijar kuma? Kin ga kai mata wayar." Amira ta nufi ɗakin mamanta tana ci gaba da mafara surutun da ba a fahimta take ba sam. Burinta kawai ta ji muryar anti. "Assalamu alaikum auta." Muryar Anti Zakiya ta katse mata tunaninta. Ba tare da ta amsa sallamar ta ba ta fara magana. "Anti, ina kika shiga kwana biyu? Damuwa na nan za ta kashe ni, lokacin mutuwa na bai ba. Wallahi akwai matsala babba anti, muna kukan targaɗe ga kuma karaya ta samu." Babu shiri anti da ke kwance tana hutun gajiyar da suka kwaso a hanyar Nijar ta miƙe zumbur a hanyar Niger. Ta miƙe zumbur tana ma Amira nuni da ta je. Ko da Amira ta fita ƙofar ɗakin ta murza mata ki kafin ta ce, "Auta, me ya faru? Kin sa zuciyata na neman bugawa wallahi." "Wallahi anti, ni tawa ma saura ƙiris ta buga. Mu da muke burin tafiyar tsohuwar nan jiya sai ga wasu hudun sun ƙaru, har da shege yarinyar nan da ta ture ni na ji ciwo. Anti, kin san fa wannan watan ne ya kamata na taho nan ko na je Maroko. Kin ga na tsikin mini bayani. Kin ga na tsuki mini bayanin yadda zan fahimta Fara. Wai 'yan gidansu ne suka sake zuwa nan London ɗin?" "Eh," ta bata amsa tana jan numfashin kuka kafin ta faɗa mata duk yadda suka yi da shi akan zaman zuwan su Ziniran. Ita ma kanta anta hankalinta tashe ta ce, "Aiko ba zai yi ba Fara. Kin san dai wannan shine wata na 5 da samuwar cikinki. Ya kamata ya kuma zama dole ki bar London don Abdulmutallab ba mahaukaci ba ne ba. Yanzu babbar matsalar mu da mama bata nan, amma na tabbata ita ma ai lissafin cikin naki na ranta, ba za ta wuce satin nan ba za ta komo nan London ɗin. Ki kwantar da hankalinki, kar ki ja ya fahimci wani abu ko ita tsohuwar ta fahimta." "Anti, ta yaya zan kwantar da hankalina? Wallahi na yi mugun tsanar yarinyar nan da har yanzu ban san alaƙar su ba, don ina ji a jikina akwai aure a tsakaninta da shi." "Ke da Allah rufa ma mutane baki, wai ke Fara wace irin banzan yarinya ce, ana ga yaƙi kina ga kura. Ki fuskanci abin da ke da muhimmanci a gare ki, kin wani zauna tunanin kishin banza da wofi akan yarinyar da kila ma bata ishe sa kallo ba. Ce ai maki yana son ta ne? Haba dan Allah, kishin nan duk muna da shi mu ma, dan ya zame mana tamkar gado, amma ke kam naki ya fara zama na hauka don kina gauraya shi da zargi. Inda Abdulmutallab zai ƙara aure na tabbatar da tun sadda ake dabin ya ƙara tun da baki haihuwa da ya ƙara e. Amma yanzu ki mai da hankali wajen abin da zai kawo miki mafita. Kina ma mutane shirme bayan ke da bakin ki kin ce yarinyar ba ma ta wuce shekara 17 ba. Uban me zai yi da sa'ar Amira shi da ke da ke? Ni kin ma ban haushi wallahi, sai an jima." Ta ƙare maganar da yanke wayar. A fusace ita ma Fara ce wurgi da wayar tata, zuciyarta ne mata zafi da maganganun antinta. Me ya laifinta idan ta yi kishin mijinta? Ta yaya za ta kasa fahimtar ta bayan ta san ƙudurin waɗannan mutanen a kanta? Ƙila ma da biyu suka ɗauko yarinyar suka ajiye saboda mijin nata su dan ba su san halin wannan munafukar tsohuwar da ke nuna kamar ba ta gane komai, amma tsaf idon ta buɗe yake. Ita za ma ta iya cewa a wajenta yake ya gado nuna halin ko in kula akan abu ko da kuwa yana sani. Haka ta ci gaba da kai kawo a ɗakin har tsawon lokaci, duk da tana jiyo motsinsu da hirarsu a falo, ta ƙi fita.
A ɓangaren Hajiya Iya kuwa babu wanda ya damu da rashin sake ganin Fara a gidan. Hirarsu suka sha yau ma, sallah kawai ke tashin su har Khalifa ya dawo musu da abinci, shi ma ya zauna aka ɗaura hirar da shi. Babu jimawa shi ma yake ya dawo gidan. Ko da ya shiga ya yi wanka, shi ma dawowa ya cikin su. Ya zauna ransa fes da farin cikin ganin su cike da gidansa. Abinda ya yi ta fata da mafarkin gani a shekarun baya, amma hakan bata kasance ba sai yanzu. Duk da ba saka baki yake a hirarsu ba, sai ya ga dama za ka fahimci yana tare da jin daɗin zaman. Hasali ma aikin sa yake ta faman yi a laptop kamar baya a wajen, don shi ma rashin ganin gilmawar Fara a gidan yana sa shi tunanin ko bata nan. Sai kusan gab da magariba sai gata ta fito da alamun bacci ta tashi. Sosai yake bin ta da kallon mamaki, ita ko ta yi kicin kicin da fuska cike da takaicinsa kenan har ta kai ga ya dawo gidan ba zai neme ta ba saboda yana tare da 'yan uwansa. Ba tare da ta yi magana ko kula gaisuwar da su Minar ke mata ba, ta juya ta koma ɗakin ta, hawayen takaici na zubo mata. Da kallo duk suka bi ta har ta shige. Fuskar sa na nuna alamun ɓacin rai ya ce, "Dama tana gidan?" Babu wanda ya iya bashi amsa a cikin su. Jamal sai Hajiya Iya ce ta ce, "Ni ma duk zato na ta fice ai. Don tunda kuka bar gidan nan wani cikin mu bai ji ko motsinta ba. Lafiya kuwa take Modibbo? Ya kana ta ka je ka ji." Mai da kansa ya aiki da ga aikinsa yana gyaɗa ma Hajiya Iya kai kawai, don shi ba zai so ɗan saurin mutuncinta ya ƙarasa zubewa idansu ba. Cikin son danne takaicinsa da son rufe asirinta ya miƙe yana faɗin, "Ina ga to jikin nata ne babu daɗi. Girani, wannan bebin naku na ba ma matata wahala, ya kamata ku tsawatar mata." "Kai kai kai Modibbo, kana nufin ciki ne da ita?" Hajiya Iya ta faɗa cike da zumuɗi saboda jin furcinsa. Ƙayataccen murmushi ya saki yana kallonta. Hakan yayi saka su Bahijja miƙewa suka hau murna da rawa. Yanda suka yi ɗin sai ya saka shi jin ƙarfin jin ƙarin daɗi a cikin rai. A bazata suka haɗa ido da Zinira da take murmushi har haƙoranta na bayyana. Ita dai tana daga zaune bata tashi ba. Saurin maida nata idanun ta ƙasa, tsigar jikinta na tashi don yadda ya yi murmushin ba ƙaramin sake fiddo kamanninsa da Little ba. A hankali shi ma ya janye nasa da raɓa su ya wuce zuwa ɗakin Fara. Ya bar su Hajiya Iya na jero godiya ga Allah da kirarin farin ciki, Khalifa da Zinira na amsa mata da amin. Dan su Bahijja shirman da suke na murna yasa ba jin me Hajiya Iyan take faɗa suke ba. Sai da suka bari ya ja wasu 'yan mintuna da shiga sannan suka miƙe suma domin zuwa duba ta. Sallama suka fara yi, amsa musu da cewar su shigo, sannan suka shiga. Kusan Zinira ce ƙarshen shigowa. Fara na kwance a gadon, shi kuma yana zaune kusa da ita gab, hannunta cikin nasa. Don tunda ya shigo zuciyarta ta bata shawarar cewar ta yi amfani da wannan damar kawai ta ce bata da lafiya. Hakan ne kawai mafitarta gudun samun matsala. Sai kuma aka yi sa'a shi ma ya shiga tambayar ta me ke damunta. Shine ta sanar masa da zazzaɓi ta yini da ciwon kai, amma ta sha maganin da doctor ya bata. Kukan da ta sha yana ya sa idanunta kumbura, dama ga ta fara. Ta ɗaga su da ƙyar tana ɗan duban su da amsa sannu da addu'ar da suke mata. Ko da idanunta suka sauka akan Zinira da ke can ƙarshe bayan Khalifa, sai da ta ji wani tuƙuƙin baƙin ciki. Ta janye idanunta da ke sake cikowa da ƙwallon jin kishin kasancewar yarinya a gare su. Tana jin tsoron ganin wata mace da aure zai iya shiga tsakaninta da mijinta ta raɓe su. Shi yasa zaman Zinira a gidan ya fi na kowa damunta a yanzu. Da alama dai yinin yau baki ci komai ba, ko kina da buƙatar wani abu ne a nemo miki yar albarka? Magana Hajiya Iya da ke shafa mata kanta ta dawo da ita hankalinta. Kafin ta ce wani abu, AK da ke jin daɗin kulawar da Hajiya Iya ke nunawa akan matar ta sai ce, "Ni ma abin da nake mata magana kenan kafin ku shigo. Ya kamata ko ti ta sha. Bana jin cin komai ne Allah," ta faɗa a hankali cike da shagwaɓa tana kallon AK ɗin da shi ma ita yake kallo har yanzu hannunsa cikin nata. "A'a, ba zai yiwu ba Fara. Zinira, je ki ki haɗo mata ko ti ne da wani abin don kin fi waɗannan natsuwar yin abu." Kai Zinira ta jinjina ma Hajiya Iya da nufar ƙofa, duk da tana jin Fara na cewa Hajiya Iyan ta ƙoshi, ba ta dakata ta ba.
Ta fice. Don ita dai har cikin ranta tausayin Fara ta ji ya shige ta. Ta ɗanɗana wahalar ciki, ta san me kai ake ji, shi yasa da an ce ciki na wahalar da mace sai ta ji tsananin tausayinta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.